To mafi haɗarin bida'a a wannan zamani da muke ciki shine bid'an fassaran Alƙur'ani mai girma ba da sunna Annabi ba. Wannan bida'a ce kuma mafi haɗari, saboda ta raba masdar talaqi na shari'a addinin Musulunci. Ta ce akwai Alƙur'ani shi kaɗai kawai, sunna gaba ɗayan ta ƙarya ce. Kuma ita wannan bida'a ta fassaran Alƙur'ani ba tare da sunna ba sabo bida'a ce. Mutanen da suka shekara 100 baya ba santa ba, ballantana 200. An samu ƙungiyoyi irin Mu'tazilawa sukan yi inkarin wasu hadisai, ba duka ba, ‘yan kaɗan ne suke inkari, ko Khawarijawa, ko a samu Shi'a, su ma ba duka ba, saboda su ma suna da hadisansu, ba su yarda cewa Alƙur'ani ne shi kaɗai ba. To amma ba a taɓa samun cewa wasu ƙungiyoyi ga su an same su ba ruwansu da sunna sai nan da shekara 100 da ‘yan kai abin da ya zo zamaninmu. Kuma bid'a da ba ta yi ƙamari ba, ta yaɗu, ta yi ƙarfi, aka santa, saboda ba mu da wato hukuma mai tsawatarwa. Kusan haka muke kara zube, duk wanda ya tashi zai karatu, ya wa'azi, kowa yana da 'yancin ya abin da ya ga dama. In ba haka ba ai bai kamata a ƙyale ba. To duk bata yaɗu ba sai nan daga shekara 40 zuwa yanzu yaɗuwarta da shahararta. Kuma babbar bida'a ce wadda take akan haɗari sosai. Bida'a ce babba, ba ma bida'a mummuna kamar ta, saboda bida'a ce da take yaƙa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda malama suka faɗa cewa ita bida'a ce wadda tana nuna lalle ba a wadatuwa da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu dima mu gani wurare da dama, kamar da Malam Salisu ya kawo, akwai wurare da yawa da Allah ya faɗa, kaman wa idza nadaitum ila salati, idan kuka yi kira zuwa ga sallah, ya kiran sallah yake? Kaga Allah ya bayyana cewa akwai kiran sallah, to amma bai bayyana ya yake ba. Kenan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ta bayyana. Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati, idan aka yi kira domin sallah, yawmul juma'a, ta ranar juma'a. To ranar juma'an an ce an kira sallah, ya ake kiran sallah? Nan ma Allah bai bayyana ba. Kuma wace sallah ce za a halarta a yi mata juma'a din? Kaga Allah bai bayyana ba. Domin ranar juma'a su ba ta shiga ciki, tana cikin ranar juma'a. Azahar ta shiga, la'asar ta shiga. Me yasa ake ɗaukan azahar kamar yadda sunna ta ɗauka? Kaga wannan yana nuna suna fakewa ne da mai karsana salbimi guzma. Aikin da suke kenan kawai. Yauwa, a fake da guzma a halbi karsana. Sunna ana nan ana aiki da ita. In ba haka ba, ya za a ɗaukan azahar alhali kuma sunna ce ta ɗauki azahar ɗin? Haka za ka samu kuma sauran lokuta. Kuma kan juma'a ɗin su kansu masu yin inkarin sunna sun kasu gida biyu ko uku ma. Akwai masu raka'a ɗaya, akwai masu biyu, akwai waɗanda suke yin biyu suka ce kawai haka take, akwai waɗanda kuma suka ɗauki guda huɗu. A garin Maradi duk muna da su. Akwai ma waɗanda suka ce babu sallan ma gaba ɗaya. Irin wannan wadda ake, Allah da ya ce a tsayar da sallah, sallah wasu abubuwa ne kawai ba irin yadda sunna ta koyar ba. To wurin raka'o'in sallah ma haka, akwai masu ɗai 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 ɗai. A wurin lokutan sallah akwai masu lokaci shidda. Bayan asuba in rana ta fito akwai, sannan akwai azahar, akwai la'asar, akwai magariba, akwai isha'i. Akwai waɗanda suke da lokaci uku. Kaga bid'a ce ga ta nan ta tara abubuwa. Duk me ya kawo wannan rigiman? Wanda ire-iren waɗannan rigingimun ba za ka same tsakanin sunna ba. Sunna gaba ɗayansu da ɗariƙunsu gaba ɗaya dukkan sun tabbatar da lokutan sallah da kuma adadin raka'o'in sallah da haka suke. Ba mu saɓani nan wurin. Amma kaga su Ƙur'anin suka riƙe, amma saɓani suke ta yi. Wani zai iya karanta maka cewa raka'o'in sallah ga suna, Allah ta'ala ce wa laqad atainaka sab'an minal mathani wal qur'an al azim. Hakika mun baka bakwai daga waɗanda ake maimaitawa, su ne sallolin raka'a 14 kenan. Wasu kuma su ce ma alhamdulillah, alhamdulillah fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihati mathna wa thulatha wa ruba. Kaga mathna sallah asuba, wa thulatha sallan magriba, wa ruba sallan azhar da isha'i da la'asar, duk sun game gaba ɗaya. Duk wannan fasara ina suka samu ta? Saboda kenan kaga dole ne in baka sharan masallaci ba sai ka ta kasuwa, in baka bi sunna na sai ka je ka yi sunna taka, to wace ka yi ta? Saboda haka bid'a tana da haɗari ƙwarai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu daga gare ta.
Wannan fitina da ta kunno kai take yayan bayan Allah tana bata masa aƙida, Allah ta'ala ya sa su dawo bisa kan hanya. Idan kuma za su iya dawowa ba, Allah ta'ala ya kare mana sharrin su. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.